Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Munir Adam Koza, yayin da Sheikh Munir Adam Koza ya fito ya mai da zazzafan raddi tare da martani zuwa ga malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan, wato Malam Triumph Kano, akan wasu maganganu da Malam Triumph ya fito ya yi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, inda ya cillata haddi tare da wasu maganganu zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya akan wasu littattafai na ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya ce in 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun isa su fito su dinga koyar da wa'annan littattafai na ɗariƙa, tare da wasu maganganu da ya gwaɓawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Sheikh Munir Adam Koza, insha Allahu a yanzu haka za mu kawo muku yacce ya mayar da raddi tare da wurga tahaddi zuwa ga Malam Triumph da 'yan Izala gaba ɗaya, kwatankwacin irin abin da ya wurgawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, tare da yi masa kuma nasiha. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan raddi tare da martani daga bakin a Sheikh Munir Adam Koza. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ana akwai wata magana da na so in yi amma ba lokaci, amma ko bai kamata in barta ba. Sai dai zan yi ta a takure ƙwarai. Da na so har bidiyon mutum, wani mutum ne zan so, duk da ni ina so in yi ta kau da kai daga maganganun mutane. To amma gaskiya shiru din yana da irin nashi illar, ko da yana da nashi amfanin ta wani ɓangare, yana da irin nashi illar. Mafi girman illar shi, akwai mutane nau'i uku, kullum baka raba duniya da mutum nau'i uku akan fahimta. Akwai wanda ya riga ya yarda da abu, shi baya buƙatar dalili. Ka bashi dalili ko kar ka bashi, ba ruwan shi, ya riga ya yarda da wannan abun. Ko ka bashi dalili ko kar ka bashi, ba ruwan shi, ya yarda da wannan abun. To irin waɗannan ba sa buƙatar hujja akan abin da suke yi. Akwai mutanen da su kuma ba su yadda da abu ba, duk yadda za ka yi da su, ka ba su hujja, kila ma hujja duk da kake tunanin kana da ita suna da ita, kawai su ba za su yi ba suna abinsu, ba za mu yi ba sunan shi. To waɗannan guda biyun ba a shan wahala a kansu don neman hujja da dalili. Wancan ya riga ya yarda, ko kana da hujja ko baka da hujja, shi baya buƙatar hujjarka. Kamar irin imanin Sayyiduna Abubakar ne da manzan Allah. Sai na Abubakar bai taɓa buƙatar hujja don ya imani ba, baya buƙata kawai. Ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara addu'a wato sirran, ya zo zai kira sayyidina Abubakar, ya fara bashi labari cewa zan baka wani labari, dan Allah mu yi alkawari, in ka gamsu ni da kai ne, in ma baka gamsu ba kar zancen ya wuce ni, daga ni sai kai, a bar magana iyanan. Ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni. Zai fara bayanin dalilai, sai ce bana bukatun dalili ya Rasulullah, dama ina jira ranar. Shi lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, na ce zan takaita kuma ina so kuma wani labari ya ɗauke, amma ina so in buga misalin yadda mutane suke da zukata. Da aka zo su Abu Jahal, manzo Allah ya ba da labarin cewa yayi Isra'i da Mi'raji, lokacin Abubakar baya wurin, suka tsatsare shi, wasu ya ba da dalili. Sai ga Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya zo iske waɗannan mutanen tare da manzo Allah, ya Rasulullah, me yake faruwa? Abu Jahal ya ce kai jira da Allah, kai ne wanda duk abin da abokin nan naka ya faɗa gaskatawa kake, baka aunawa. Yau ya faɗa abin da ko kai ba za ka yadda ba. Sai ce me ya faɗa? Sai ce cewa fa ya jiya da daddare bayan kowa ya yi bacci ya tashi ya tafi Kudus ya dawo kafin asuba. Ai kai ka san nisan Kudus daga nan. Sai na Bakar kaɗai abin da ya so ya je kalli sai na Rasulullah, ya ce Rasulullah kai ka faɗa musu, shine kawai abin da ke son ji. In dai magana daga bakin manzan Allah ta fito shikenan, abin da dai bai yadda ba kan ya gaskata shine kar aje annabi aka wa ƙarya. Ya ce ya Rasulullah kai ka faɗa? Sai ce ni na faɗa. Sai ce to wallahi ya Rasulullahi, ka ce ba wai ka ce mana jiya da daddare ka je Kudus ka dawo, in ce mana kai ka je sama ka dawo, kaga akwai magana zuwa sama fa. Bai ma ji ta ba. Yace in ce mana kai ka je sama ka dawo, wallahi mun gaskata.
Sai ya ce to ai har saman ma naje. Da Allah yanzu yana jiran ya ce wa annabi to ina dalilin zuwa sama, tun kan ya faɗi sama ya faɗa shi. To akwai masu irin wannan imanin. A ɗayan ɓangaren shi sai na bakar in daidan shi ake saukar da ayoyi da mu'ujizozi na annabta, da ba saukar da ko ɗaya ba, ko ɗaya wallahi bai buƙata. Yana cikin wanda Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bisayfi yahdillahu. Wani zai ji kamar na canza diwanin, akwai wannan riwayar wa bisayfi yahdillahu ko wa bisayfi yahdil badru. To wa bisayfi yahdillahu abin da Shehu Ibrahim yake nufi, wasu sai da Allah ya ba manzan Allah mu'ujiza suka ga mu'ujiza suka yadda suka bi. Wasu kuma wa bisayfi yahdillahu, a saifi nan yana nufin manzan Allah kawai annabin suka kalla ba su nemi mu'ujiza ba, suna ganin suka ce mun bi ba ma buƙatar kowane dalili a wurinka. Su ne sai na Abubakar. To in haka ne dan suwa ake magana hujja? Akwai wani shi kuma baya cikin waccan ɗabakar, baya cikin nan, shi baya cikin waɗanda suka yi imani 100%, baya cikin wanda suka ƙaryata 100%, dalili yake nema. To duk abin da za mu faɗa a cikin mafi yawan inkarin da ake wa ɗariƙa muna faɗa ne don waɗanda suke baina baina. Da yawa za ka ji mutane suna cewa an ruɗa su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Zan magana ne akan wani mutumin Kano da na sa bidiyon shi in an gani za a san sunan shi, amma tun da ban sa bidiyon shi ba, ba laifi in na kama sunan shi, Lawal Triumph. Da farko zan yi kira wa Lawal Triumph a matsayin shi na da'iya, ya san yana kan kujerar manzon Allah ne, al'ulama warathatul anbiya'i. Yayi ƙoƙari waɗannan warraf ɗin, warathatu ɗin nan, alwarithun na manzon Allah, Qur'ani ya faɗa mana kashi uku ne. Summa awrathana summa awrasna kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Ba duk malami ba ne ya tsira. Manzon Allah Alqur'ani ya ce mana malamai da suka samu ilimin Qur'ani kashi uku ne. Akwai zalimun li nafsihi, ka samu alqur'anin amma kullun kullun kana fakewa da shi dan ka kawo shubuha ka cuci al'umma, ka kafa wani ra'ayinka ma anzalallahu bihi min sultan, amma sai ka ce wai Qur'ani da sunna kake kira. Asbahata zaliman li nafsika in kunta hakaza. Misalin shi malam dan ba'ura, Allah ya bashi ilimi amma ya karkatar da ilimin zuwa ga wata manufar shi ta rayuwa. Dan haka duk wanda ya samu kanshi a matsayin malami, kar ya ɗauka yana yi wa wata ƙungiya aiki 100%, ma'ana ni ɗan ƙungiya kaza ne, duk abin da wannan ƙungiyar ta ce shine manhajinta, ko ya ci karo da aya da hadisi, sai na shaƙo wuyan aya, na shaƙo wuyan hadisi, na rikita al'umma dan su bi. Wallahi ka ha'inci Annabi Muhammadu. Ka zama mai gaskiya cikin al'umma. Sannan Alƙur'ani ya ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ina kin suwa ne, kar wannan ya zama warantin yayi dalilin kin yi musu adalci. Allah ya ce kai adalci, yin adalci wa kowa har maki shine alamar da ke kusata ka da in an ganka a san kana tsoron Allah. Amma wane makiyina ne ko yayi alkhairi sai na binne, alamar rishin tsoron Allah ne. Ko me ka haddace in dai wannan ne suka baka tsoron Allah. Yayi wata magana kwanan nan yake cewa wai 'yan ɗariƙu yana daga abubuwan illolinsu suna ɓoye littattafansu ba sa karantarwa saboda littattafansu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan abin da ya faɗa nau'i ne na ha'inci, nau'i ne na ha'inci. Yanzu misali a nan makarantar nan muna karantar da Ruhul Adab. Littafin waye? Littafin Shehu Ibrahim. Yana magana dama akan Shehu Ibrahim ina zato. Mun fara karantar da Raf'ul Malam. Littafin waye? Littafin Shehu Ibrahim. Ni na karantar da Tabsiratul Anam a social media tun daga farko har ƙarshe. Darasi ɗaya ko biyu ya rage in sauke ta, ban sauke ba. Littafin waye? Littafin Shehu Ibrahim ne. Diwani wanda Shehu Ibrahim ce shine samarar rayuwar shi. A ina ne yanzu diwani bai je ba? Kila har a waye shi yanzu in ya daga akwai diwani.
Ana karantawa a rera, ana karantawa a fassara. Haka ne ko ba haka ba? To, ya yi mentioning wasu littafai guda biyu, ya ce a je a karantar da Jawahirul Ma'ani mana, a karantar da Kashiful Ilbas mana. To kadai dan ba a karantar da Jawahirul Ma'ani ba masalan, ko ba a karantar da Kashiful Ilbas ba misali, sai aka karantar da wasu, ya yi warantin cewa 'yan ɗariƙa suna ɓoye littattafan su ba sa karantarwa. To menene dalilin shi na zaɓen dole sai Kashiful Ilbas ko Rafa'ul ko Jawahirul Ma'ani? Kafin in ba da ansa akan wannan, ya kamata ya san cewa su ma a nasu littafan akwai wanda ƙarya suke su zo su karantar da shi, su sa shi a duniya su karanta, ba za su iya ba, ko malaman su suka rubuta. Tun da nake ban taɓa jin ɗan izalan da ya ɗauko Kitabun Ruh na Ibn Qayyim ya karanta, ban taɓa ji ba. In sun isa su sa su karanta. Ban taɓa ganin ɗan izalan da ya ɗauko Madarijus Salikin na Ibn Qayyim ya karantar ba. In sun isa su ɗauko su karanta. Ban taɓa ganin wanda ya ɗauko littafin Al'ubudiyya na Ibn Taymiyya ya karantar ba. Yana da Al'ubudiyya, su ɗauko su karanta. Majmu'ul Fatawa ɗin nan, in sun isa su ɗauko al-Mujalladul Hadi Ashara, mujalladi na 11, wanda kusan akan tasawuf Ibn Taymiyya yayi shi, su ɗauko su karanta. Abinda suke zargi suna ce gashi Ibn Taymiyya da kanshi ya faɗa a cikin Al'ubudiyya. Wannan Ibn Qayyim ya nakalto a cikin Madarijus Salikin, ya kuma maimaita Ibn Taymiyya a Majmu'ul Fatawa ɗin shi cewa akwai wani matsayi da bawa yake kaiwa ya ce ni ne Allah, in ji Ibn Taymiyya. Wallahi azim yana cikin littafin nan uku na faɗa. Ya ce kuma bai kafirta ba. Hali wannan shine Ibn Taymiyya. Su ɗauko su karanta waɗannan wuraren. To, abu biyu ne, ɓoye ilimi ba shi yake nuna ilimin bai da kyau ba ne. Marahil ne, marhala matsayi ne. Yanzu mu ɗauki malamanmu na Malikiya, za a karantar da, za ka ga ka zo public ka ga an sanya Ahalari ana karantarwa, Risala ana karantarwa, Ziya ana karantarwa, Muwaɗɗa Malik ana karantarwa da sauransu. Amma da wuya ka iske a irin wannan karatun ana karantar da Mudawwana, sai dai in ka je zaure malam ya karantar da kai Mudawwana da sauran waɗannan manyan littafan na Malikiya. It means Mudawwana illa ne, sharri ne a cikin ta, shi yasa ba a karantar da shi public. Mutane retin kwakwalansu ake yi. Menene daidai da buƙatar ka a ilimi? Kana neman yanzu misali Ramadan Sa'id Ramadan al-Buti ya yi wani abu, aka mai tambaya. Wani ya tambaye shi, yana karanta kisar Annabi Yusuf, ya karanta wa sharahu bi thamanin baksin darahim ma'duda. Allah ya ce sun ƴan uwan Yusuf sun saida shi arhakacak, ƴan dirhamome ƴan kaɗan. Sai wani ya tambayi Buti, Allah ya jaddada masa rahama, ya ce masa malam, wannan darahim ɗin da Allah ya faɗa sun kai dirhami nawa? Sai Ramadan Buti ya ce to, wato dai ko da Ƙur'ani bai faɗe su ba, na san ba su da yawa, kwata-kwata ba za su wuce adadin farillan sallah ba. Sai mutum ya ce to nawa ne adadin farillan sallah? Sai ce a su ɗin ma baka sani ba, kai ce tambayar nawa aka sai da Yusufa, dirhami nawa aka sai da shi. Ai ka je ka san adadin farillan sallah shi yafi dacewa da ka san adadin dirham ɗin da aka sai da Yusuf. Kaga ya jefe shi da wani abu. To yanzu wanda yana nan farillan sallah bai san su ba, ka zo kana bashi labarin an sai da Yusufa dirham kaza, menene amfanin wannan ilimin a wurin shi? Ba dalili. To mutane ka karantar da su ilimin da suke buƙata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shari'ul azim sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci wasu sahabbai da wani ilimi daban wanda bai keɓanci wasu da shi ba. Zan buga misali a gurguje. Sai na Abu Hurairah, hadisin Bukhari yana nan, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani jaka biyu na ilimi. Jaka ɗaya duk abin da nake ta faɗa muku nan ƙala Rasulullahi ɗaya ce na buɗa nake faɗa. Ya ce wallahi ɗaya jakar ko kalma ɗaya ban faɗa ba a cikinta, dan da zan ciro kalma ɗaya a cikinta in faɗa muku in ce manzo Allah ya faɗa, laqatun minni hazal bal'un, za ku yanka ni wallahi, in ji Abu Hurairah, yana cikin Bukhari, hadisin Bukhari.
Sharri ne manzo Allah ko Abu Huraira? Me ya sanya manzo Allah bai tara jama'a public ya faɗa musu ba, sai ya keɓe Abu Huraira ya faɗa mar? Kun ji ɗaya, manzo Allah ya keɓe wani sahabi ya faɗa masa. Manzo Allah ya kira Huzaifatul Yamani, Huzaifatu ibn Yaman, ya karanta masa duk wani munafiki da ke Madina, sai da ya ce masa wani munafiki ne, wani shi kadai ya san wannan a Madina. Sharri ne manzo Allah ya koya masa? Nan na karanta a karatun da muke yanzu hadisin da manzo Allah ya gaya wa sahabin cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah dan aljanna ne, har sahabin ya ce zan faɗa ya Rasulullah in yi bishara, sai ce kar ka faɗa. Sharri ne ya koya masa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin halfikum garibun, sahabban shi suka shiga ɗaki wasu ƴan kaɗan, ya ce ku duba mana akwai baƙo, kawai haka ya ce halfikum garibun akwai baƙo, suka ce babu baƙo, sai ce ku kulle mana ƙofa. Ya kulle, suka kulle ƙofa, ya ce ku rintsa idanu, suka rintsa idanu, ya laƙana musu la ilaha illallah, ya faɗa musu wasu ababe a kai, sai ce na gode wa Allah da ya aiko ni da wannan kalmar, ya kuma bani umarni, ya bani ikon cika wannan saƙon, ku shaida na cika a ɗaki a rufe ido a rintsa ga wasu mutane ‘yan kaɗan. Kana zaton da ya saka su ɗaki ya kulle, ya ce su rintsa ido, ya tabbata ba bako, dan ya faɗa musu abin da za su fito su faɗa a ƙofar gida ne? In dan su fito su faɗa, ya tara mutanen ya faɗa da kanshi mana. To amma me hakan ke nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yana cewa khatibun nas ala qadri uqulihim aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. In za ka yi magana, ka yi magana da mutane gwargwadon abin da za su iya ɗauka hankalinsu ya gane. Kar kai ba komai za ka ta faɗa wa mutane ba, saboda kana so a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah. Duk mutumin da ka faɗa masa abin da hankalin shi da ilimin shi bai kai ba, zai ce ƙarya ne. Kuma wannan zancen na Allah ne, ilimi ne na Allah ne, na manzon Allah. Yanzu da Allah da ya ƙaryata, wa ya ƙaryata? To amma laifin wa? Kai ne, dan da baka faɗa masa ba abin da yafi ƙarfin shi ba zai ƙaryata ba, balle har ya tashi da laifi na ƙaryata Allah da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce kuna retin kwakwale in za ku musu magana. Ilimin tasawuf ɗin nan da ake ta magana akan shi, shi fa ilimi ne wallahi bai yi bambanci da ilimin fiqh da usulul fiqh ba a zahirin shari'a, ba su da bambanci. Me nake nufi da ba su da bambanci? Yau idan malamin fiqh ya zo ya ce maka hukuncin abu kaza kaza, in ka tsare shi ka ce sai ya kawo maka, yanzu misali sai da ake koya mana farillan alwala guda bakwai ne, ba haka ake koya mana ba tun daga ibtida'iyya. Yau in ka tsare malamin fiqhu ka ce ya kawo aya da ta ce ya ayyuhal ladhina amanu inna fara'idhas salati sab'atun, wallahi babu ita. Ka kawo hadisi da manzo Allah ce fara'idul wudu'i sab'atun, babu ita. To malamin fiqhu ƙarya yake da ya ce bakwai ne? Amma aya zahiri ƙarara, hadisi zahiri ƙarara babu. To malamin fiqhu na ka samu wannan? Ya ce maka na bi Qur'ani da hadisi wani irin bi daki daki wanda kai baka mai irin shi ba, sai na gano kaza farilla, kaza farilla, kaza farilla, da na hada sai na ga bakwai ne ba ta takwas. Kai ma da za ka yi irin yadda na yi za ka isko abin da na isko. Ba abin aka bar shi a fili ba, sai da muka yi aiki muka gano. To yadda waɗannan malaman fiqh suka yi aiki a zahirin shari'a, suka gano abin da suka gano isti'nasan bil Qur'an, suka yi istidlali da Qur'ani, haka malaman sufanci a ilimin gyaran zuciya da saduwa da Allah suka yi wannan aikin a Qur'ani da hadisi, suka isa zuwa ga iliminsu. Don haka abin da suke ruɗa hankalin jahilai da shi, wallahi ba abu ko ɗaya baƙo wajen shari'ar Alƙur'ani da shari'ar hadisi, ko in ce wajen Ƙur'ani da sunna. Kaɗai dai wasu dalilai ne na ruɗan al'umma yasa suke yin abin da suke yi. Ni kiran da nake yi, abin nan ba kayan zafi ba ne. In har ka tabbata a cikin abin da kake faɗa wa mutane akwai wani abu na rufa-rufa kawai don ka yi intisari wa ƙungiyarka, ka soki wata ƙungiyar da ba ita kake yi ba, to ka san ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah. Zaman da kake da sunan malanta cutar da kanka kake yi, kana cutar da al'ummar manzan Allah. In kuma ka yi imani iya gaskiyarka kenan, sai wani wanda ya yi imani kuma kana kan kuskure shi a abu kaza, to in dai gaskiya kake nema ba rigima kungiyanci ba, to abu kaza da ka fahimta akwai kuskure, ka dawo ku tattauna. In ka gane akwai kuskuren, ka sauka, ka yi itirafi da kuskurenka, ka nemi yardan Allah cikin karantarwa ba yardan ƙungiyarka ba. Wannan shine kiran da nake yi. Akwai maganganu da yawa da nake so a ɗan tsakanin nan, ko da in cire wasu lokuta ne, yolo wasu lokutan uzurori suna ɗan yawaita gare ni.
Amma dole dole zan ɗauki wasu nuƙa mu tattauna su tare da 'yan uwa, saboda an yi ithari shubuha da yawa akai. Allah ya ba mu iko, ko da ta nan gaba idan mun zo karatun da za mu riƙa yi, mu yi na minti 30, sai mu ɗauki wata shubuha daga cikin shubuhat ɗin da ake itharin su a cikin 'yan uwa, mu tattauna ta ilmiyan kuma dan neman yardan Allah. Abinda muke so al'ummar musulmi a fitar da su daga rufa-rufan da malaman ƙungiyoyi suke yi musu. Kuma mun sani wannan kusakuran daga ko'ina, ba wai sai salafiya ko izala kawai ba, mu ma daga mutanen da suke intisabi da ɗariƙa akwai irin wannan son zuciyar yana nan da yawa, wanda za ka ga an zo an tauye gaskiya don a yi intisari wa ɗariƙar da kake kai. To dole sai mun haɗa duka guda biyu mun yi magana. Muna fata Allah ya sa za mu yi dan Allah, za mu yi dan neman yardan Allah, Allah ya sanya kuma ya datar da mu mu faɗi gaskiya. Allah ya ɗora gaskiya akan harshen mu, ya ba mu ikon faɗanta ba dan mu yardantar da kowa ba, ba dan wani ya yabe mu ba, sai dan mu isar da amanar Allah tabaraka wa ta'ala, amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. A kar mu damu, lokaci ya ja sosai, amma har yanzu isha'i ne, ayi haƙuri. Ba mu ban sani ba inda tambaya ko ɗaya ko biyu sai mu tattauna, in babu shi kenan sai mu yi addu'a. Ni ba damun da lokacin ya ja sosai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya mayar da martani tare da raddi da kuma nasiha zuwa ga Malam Triumph Kano, malamin izalan nan dai da aka sani, a game da maganganun da ya fito yi ga 'yan ɗarikar Tijjaniya da wasu littattafai na ɗarikar Tijjaniya, kamar yacce aka ji Sheikh Munir Adam Koza ya kawo, wanda an ji yacce Sheikh Munir Adam Koza ya ba da hamsa da hujjoji tare da kuma miƙa tahaddi da cewa in su masu Malam Triumph da sauran 'yan izala sun fita su fito, sun isa su fito su ma su karantar da wa'annan jigajigan littattafai na malaman su da kamar yacce a Sheikh Munir Adam Koza ya karanto. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wara da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.